Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barka masu sauraro daga wannan tasha tamu mai albarka. Insha Allahu a yau za mu kawo muku bayani ne akan waɗansu nau'i wanda masana suka tabbatar cewa suna iya taimakawa mutum wajen sun ƙaƙƙarfar garkuwar jiki, wacce ita kuma za ta samu damar yaƙar dukkanin wata cuta take a jikin ɗan adam, kuma wacce za ta iya kawo masa hari, haɗa har da corona. Ga wannan bayani kamar haka. Nau'ikan abinci masu bunƙasa garkuwar jiki. Nau'in abinci masu bunƙasa. A yayin da cutar coronavirus ta zamanto ruwan dare duniya, a yayin da cutar coronavirus ta zama ruwan dare a faɗin duniya, wasu masana kimiyya a Australia a ƙasar Australia sun ce sun gano yadda garkuwar jiki ke tasiri wajen yaƙar cutar. Sun ce sun gano yadda garkuwar ke tasiri wajen yaƙar cutar. Bisa ta rawaito masanan sun wallafa sakamakonsu a wata mujallar kimiyya. Wato BBC ta rawaito cewa masanan sun wallafa sakamakon binciken a wata mujallar kimiyya da ake kira Nature Medicine a ranar Talata 17 Maris. Wata cibiyar da ake ko kuma mujallar kimiyya ta Nature Medicine a ranar Talata 17 ga watan Maris na shekara ta 2020. Binciken ya nuna cewa mutane suna warkewa coronavirus. Mutane suna warkewa daga virus yadda ake samun waraka kamar yadda ake samun warkewa daga cuta ta mura, kamar yadda ake samun warkewa cuta ta mura. Cewa sun gano halittar da zame wa mutum garkuwar jiki. A cewar masanan, sun gano ƙwayar halittar da ke zamewa mutum garkuwar jiki, kuma hakan yana tasiri wajen samar da rigakafin cutar coronavirus, kuma hakan yana tasiri wajen samar da rigakafin coronavirus. Yayin da mutane da suke warkewa daga cutar coronavirus, yayin da mutane da dama ke warkewa daga cutar virus, masanan sun ce hakan na nufin garkuwar jiki za ta iya yaƙar cutar, na nufin garkuwar jiki za ta iya yaƙar cutar, duba da yadda ya zuwa yanzu ba a samu maganin ta ba, in ji su. Duba da yadda ya zuwa yanzu ba a samu maganin ta ba, in ji su. Wato masanan sun zaƙulo wasu nau'ikan abinci masu bunƙasa garkuwar jiki. Masanan sun zaƙulo wasu nau'ikan abinci masu bunƙasa garkuwar jiki wanda babu shakka mu'ammali da irin waɗannan abinci, wato za su sami ainihin moriya, za su ci moriya da jiya wajen samun rigakafin COVID-19. Wato matuƙar mutane su mu'amala da wannan abinci, abinci da za mu kawo, to insha Allah samu cin moriya da gajiya wajen samun rigakafi ta wata ta coronavirus. A wannan lokaci da annobar COVID-19 ta duguzuma da rikita da hautsina a duniya baki ɗaya. Wannan lokaci da annobar COVID-19, wato ludayin ta yake kan dawo, ta dugunzuma ita da hautsina al'ummar duniya baki ɗaya, na yamma, na kudu da na arewa. Baya ga kula da tsaftar jiki kamar yadda likitoci suke faɗa, akwai kuma buƙatar abincin da ya kamata a ribata, wato a riƙa ci. Ya kamata, wato akwai ma buƙatar lura da irin abincin da ya kamata a ribata, wato a rinƙa ma su ana ci. Don haka cikin ikon Allah mai girma da ɗaukaka, don haka cikin ikon Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya cuta kuma ya yi maganinta, wanda ya cuta kuma ya yi, wanda bai taɓa saukar da wata cuta ba, wato bai taɓa saukar da wata cuta ba face ya saukar da maganinta, face ya saukar da maganinta. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba, wanda ya sani, wanda bai sani bai sani ba. Ya ba mu ikon kawo muku jerin wasu nau'ikan abinci da suka ƙunshi sinadarai masu gaggawar bunƙasa garkuwar jiki kamar haka. Wato ya ba mu ikon jerin wasu nau'ikan abinci da na sha da su ƙunshi sinadarai masu gaggawar bunƙasa garkuwar jikin ɗan adam da yardar Allah. Da jerin waɗannan abinci da abin sha kamar haka. Ga jerin waɗannan abinci da abin sha kamar haka. Na ɗaya, dangin kayan lemo. Na ɗaya, dangin kayan lemo, wato kamar lemon zaƙi, Lemon taba-taba, tanjirin da inabi. Ne dangin kayan lemo: lemon zaƙi, lemon tsami, lemon tanjirin, inabi. Dangin kayan lemo wanda a ce ake kira da citrus fruit, wato dangin lemo wanda a turanci ake kira da citrus fruit, sun ƙunshi sinadarin vitamin C, sun ƙunshi sinadarin vitamin C wanda yake taimakawa jinin mutum da jikin bunƙasa garkuwar jiki don yaƙar cututtuka, wanda yake taimakawa jinin mutum da jikinsa garkuwar jiki don yaƙar cututtuka. Tattasai. Na biyu, tattasai. Tattasai ya ƙunshi sinadarin vitamin C da kuma beta carotene, wanda baya ga inganta lafiyar fata su kuma bunƙasa garkuwar jikin ɗan adam don ta samu damar yaƙar cututtuka. Na biyu, tattasai. Jan tattasai ya ƙunshi sinadarin C da kuma beta carotene, wanda baya ga inganta lafiyar fata suna kuma bunƙasa garkuwar jikin ɗan adam mar yaƙar cututtuka. Na uku, tafarnuwa. Na uku, bayan ƙarin ɗanɗano ga abinci, tafarnuwa tana tasiri wajen bunƙasa garkuwar jiki ta hanyar hana kamuwa da cutar hawan jini. Wato tafarnuwa tana tasiri wajen bunƙasa garkuwar jiki ta hanyar hana kamuwa da cutar hawan jini da kuma ƙarfin garkuwar jiki don yaƙi da cututtuka. Na uku, wato na huɗu, ita ce tana da nasabar gaske da tasiri sosai, wato da tasiri su wajen magance cututtuka da suka shafi mura, tsarkake ƙofofin shaƙar numfashi musamman maƙoshi. Tana kuma taimakawa masu yawan tashin zuciya. Ta biyar, wato na alayyahu. Tamkar jan tattasai yake shi ma. Alayyahu ya ƙunshi sinadarin vitamin C da kuma carotene masu taka rawa, wato masu taka rawa wajen bunƙasa garkuwar jiki da zai yaƙi cututtuka. Na biyar shi alayyahu. Tamkar tattasai, alayyahu ya ƙunshi sinadarai C da kuma beta carotene masu taka rawar gani wajen bunƙasa garkuwar jiki da tuka. Sai na shida, madarar shanu. Vitamin D shine babban sinadarin da madarar shanu ce, wanda yake bajintar kuma gaske ta hanyar bunƙasa garkuwar jiki da kuma yaƙar a jikin ɗan adam. Ta shida shine madarar shanu. Vitamin D shine babban sinadarin da madarar shanu take ƙunshe da shi, da yake bajintar da kuma jaruntar gaske ta hanyar bunƙasa garkuwar jiki da yaƙar cututtuka a jikin ɗan adam. Na bakwai ta shine gwanda, ita ce gwanda. Gwanda ta ƙunshi su vitamin C, folate, vitamin B masu tabbatar da bunƙasar lafiyar ɗan adam da kuma baiwa jikin kwa ta hanyar da zai iya yaƙar cututtuka. Na takwas, cin naman kaza bai taƙaita kaɗai a wurin motsa kunnuwa ba da motsa baki ba da kuma an sa harshe morewa ba, domin kuwa haɗin kaza yana ƙunshe da sinadarai inganta lafiyar bil'adama da kuma ƙara bawa garkuwar jiki ƙarfi don yaƙar cututtuka. Sannan kuma sai kifi, mai kwanso. Ko da yake ba kowa ne ya san irin kifin ba, an fi samun sa a teku, wato ƙasashen da suke da teku. Amma ƙaramin misalin sa shi ƙaguwa ko kuma dodon koɗi. Ire-iren namun ruwa wanda halitta ta kasance a cikin kwanso kamar ƙaguwa suna da albarkar sinadarin zinc. Sinadarin zinc bunƙasa lafiya da kuma garkuwar jikin ɗan adam. To masu sauraro, waɗannan su ne a taƙaice kaɗan daga ire-iren abinci da ana mu'amala da su, insha Allahu za a samu ƙaƙƙarfar garkuwar jiki za ta iya yaƙar cutar coronavirus ko COVID-19 da yardar Allah a jikin ɗan adam. Amma babban maganin corona shine mu koma ga Allah Subhanahu wa ta'ala mahaliccinmu. Cin abubuwan da suke faruwa da mu marasa daɗi suna afkuwa ne akan, wato suna afkuwa ne akan mu sakamakon ayyukan da hannayenmu ko gabanmu suke aikatawa. To mu tuna Allah mai yawan gafara ne da rahama, in dai mun tuba zai karɓi tubanmu cikin rahamarsa mai luwaciya.
Ya yaye mana corona da ta haddasa mana. Allah mun tuba, ya yaye muna, amin. Mun gode masu sauraro, sai mun haɗu a cikin shiryenmu na gaba in Allah ya so ya kai mu. Ku lafiya.